Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah.
Kana ina cikin jin irina, zo za ka ɗora min na kura.
Babu bakin gajanci sama da cin zarafin ya mace, domin cin zarafin ya mace tamkar cin zarafin al'umma ne.
Haukan sashi.
Ka ga masoyi, raba da su da Allah, kawai ka zo mu tafi. Menene sirrin wannan kuzarin naka ne, masoyi?
Good Cafe.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Zance ne ake a Textile namba ɗaya. Ga hadarin gabas wanda yake sauke ruwa. Su sun kasaita ƙasa sun zaga bai ɗaya. Idan sun kai aiki ka gan shi yana wani walƙiya. Gwamnoni sukan sa kaya na Abar Textile na yayi. Majalisa sukan sa. Shugaba na ƙasa ya kansa. Sanata.
Toci ma su kansa. Kaya na Abba Textile na yayi. Har masu kuɗi su kansa. Talakawa ma su kansa. Har mawaka ma mu kansa. Kaya na Abba Textile na yayi. Angwaye ma su kansa. Kyakkyawan labari ku zo ku ji yanzu zan furta. Abba Textile sun kasaita, aikin su ƙwarai ba da gaita. Abba Textile aiki na ƙwarai, mutanen ƙwarai suka ɗau tuta. Abba Textile kamfani babba da ya fi dubu kuma ya gota. Abba Textile in na yi ado na ɗauki ado a gaban mota. Abba Textile to anan ne an kamin riga da na sanyo ta. Abba Textile duba ku gani ina wani takun kasaita. Abba Textile ga kyan aiki ga inganci magana baita. Abba Textile shakur kundum to yara ba ni kiɗan mota. Abba Textile. Yeah.
Gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
Gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta.
gidan sarauta,
Ayya hanyas. Ah. Arbushe.
Eh, kaka.
Rike wannan jahilcin. A sume yake ko da ransa?
A sume yake tun da yaushe.
Zabga man mari ya farfado ku da shi mariyata.
Ku taso dan buɗe uba.
Ce kar ku kashe ni. Idan kuɗi kuke so, ina don da su ba kuɗi da yawa. Akwai 'ya'yan uwana.
Aba. Za su ba mu kamar miliyan nawa? Ko miliyan 40 za su ba mu?
Za su ba ku, za su ba ku.
Cash za su ba mu ko kuma?
Za su ba cash, cash, za su ba ku cash.
Su waye na yan uwanka a wannan gari haka?
'Ya'yan yayana ne.
To, shikenan, za su kawo miliyan 40, shikenan sai ka tafi ko?
Eh.
Ko kashe masu sunanka Alhaji Sunusi ko?
Eh. Ah!
Ku sashi a mota. Banki an kai ƙara yi ihu sai na yanke ka a wuya.
Suna da kuɗi?
Me yawa ma ko wallahi.
Ya shiga mota, ku sashi a mota. Sashi a mota. Za ka kira wasu su kawo mana miliyan 40.
Ta ci ka tsintsinka musu.
Sheki ya ce ashe a canja muku naira ko kuma kun fi son taka.
Haba. Ai a bari ya wuce kome ne. Wato in yi sanyi ai baya yi.
A ɗan kazan ruwa an sha ƙanƙara.
Sun gane kanka ne.
Da gaske ne.
Mu ne yan da badarwa gwara dula.
Bintu, kafin ki zo gidan nan, ni da ɗan uwana da mahaifiyata muna zaune lafiya. Tunda muke da Mu'azzam ba a taɓa jin kanmu ba. Yana girmama ni, yana mun biyayya. Yana jin maganata tamkar ni na haife shi. Muna wasa da dariya da shi kamar abokai. Sa'an nan muna tausayawa juna. Sai dai zuwanki ya haifar da matsaloli masu yawa. A dalilin auren nan, Mu'azzam ya yi musayar yawu da ni. A karo na farko da mahaifiyata ta kore ni daga gare ta, Mu'azzam ya nemi ya kashe kansa. Sa'an nan mai martaba ya shiga cikin damuwa. Sa'an nan kuma Fa'iza ta gaya min maganganu masu zafi. Wannan ne ya sa muka yanke hukunci. Me za mu yi yadda za mu rayu mu manta da abin da ya faru gaba ɗaya. Zamanki da Mu'azzam ba zai taɓa yin daidai ba. Sa'an nan maman ba za ta taɓa daina ganin baƙinki ba. Haka ni da ɗan uwana, alaƙar mu ba za ta farfaɗo kamar da ba.
Ranka ya daɗe, da kun kai ƙarshen maganar nan, na huta da bugun zuciyar da nake ji.
Idan an zo yanke hukunci, dole ne sai an yi shimfiɗa ta yadda za ki gane cewa ba a zalunce ki ba. Mu'azzam, gare ka an baka wuƙa da nama.
Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge ba.
Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, na so a ce ka fahimta, ni tawa nake farauta.
Soyayya rayuwa amma da
Ƙawar amarya.
Na'am, na kwana ranke daɗe.
Lafiya lau. Ya na ganki a zaune a nan keke kaɗai?
Eh wallahi suna magana ne shine na ba su wuri.
Ba su barki a matsayin 'yar shaida ba ne?
Ai ina tunanin ba sa buƙatar shaida.
Ƙawarki ta yi abubuwa da yawa a cikin gidan nan. Ta wargaza gidan nan. Ta haddasa fitintunu sosai. Ta raba kan Yarima da Mu'azzam da kuma mahaifiyarsu. Ta raba ni da mijina. Sai da ya zama na gabaki ɗaya gidan nan an tsane ta daga ita har danginta.
Allah ne masanin zuciyar kowa.
Wato ke ma kina kare ta kenan. Kina da gaskiya. Saboda ai zuwan Bintu ya ƙara muku kima da daraja. Tun daga shi kina zaune ina zaune, wanda ba da ban zuwan Bintu ba, ai biki kai ki shigo cikin gidan nan ma har ki zauna kan kujera ina kujera ba.
Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, ko in sauka ne?
A'a haba, kar ki damu. Ai ina tunanin cewa idan kika bar gidan nan ma ta iya ba za ku sake dawowa ba. Amma ku a cikin talakawan ba ƙananan masharranta ba ne ku.
Yanda kake kira na, ka bar ganin mutunci na, ni kuma kan muradina, samsam ba za na canja ba.
Don haka dole na yanke hukunci mu rabu don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan nan. Bintu, duk abin da kika yi min, na yafe miki. Kuma ke ma ina roƙon ki da ki yafe min. Ko dukan da na yi miki, wallahi a cikin fushi ne.
Na yafe maka, kuma na gode sosai da ka yafe min.
Mu'azzam, lokaci yayi.
Na sani yaya.
Cikin gidan sarauta da kai nake da shi ba mu dace ba.
Wannan takardar saki ne a ciki guda ɗaya da kuma cek na naira miliyan 20. Wannan isani ne kamar yadda musulunci ya so, idan an yi rabuwa cikin mutunci to akwai isani.
Iya wannan ma ya ishe ni, na gode sosai. Allah ya baka mata ta gari.
Haba Bintu, ai ba a mai da hannun kyauta baya.
Babu wani kyauta da zai mun duk duniyan nan fiye da wannan takardar sakin da ya bani. Na gode sosai Ma'azzam.
Allah ya sa wannan hukunci da muka yanke ya amfani wannan gida.
Amin. Amma yaya, me yasa ka sadaukar min da Bintu?
Saboda ina son ka Mu'azzam.
Wato yaya, babu abin da ya fi ɗaci a duniya illa rabuwa da macen da ka fi so. Wallahi yaya, ina son Bintu irin son da ba wanda yake mata shi a duniyan nan.
Ka yi haƙuri Mu'azzam, ka daina kuka. Tunda na fara cire Bintu a cikin zuciyata, kai ma ka daure.
Ga mama can ta tafi wajensu, kuma ina da tabbacin cewar yau ɗin nan za ku bar gidan nan.
Cabɗijan, Allah shi kyauta. Wannan abu sai ka ce yaƙi.
Kaɗan ma kuka fara gani. Wallahi sharrin Bintu sai ya bi ku har inda kuke. Har cikin gidanku. Kaɗan ma kuka fara gani kuma sai kun ɗanɗana abin da muka ɗanɗana.
Allah shi kyauta.
Rayuwa amma da damuwa cikin gidan sarauta na auro wanda rai bai kwanta ba.
Yawwa, sun kimtsa ko?
Eh, yanzu zan sa je a kai su.
To Bintu, mun gode. Allah ya bada sa'a. Allah ya saka da alkhairi. Gwamma da Allah ya tona asirinki da mummunan aika-aikan da kike son ya faru. Kuma idan kika je, ki gaida iyayenki. Kuma roƙon da zan miki, dan Allah, dan Annabi, kada ki sake kula min ɗaya daga cikin 'ya'yana har abada.
To mama, insha Allahu. Amma dan Allah ina neman alfarma a wurinki da ki yafe min abin da na yi miki.
Za ki iya turowa a ɗiban miki kujeru da gadaje da duk wani abin da hannunki ya taɓa, duk dai da a nan gidan kika same su, zan sa a fitar da su.
A'a mama, na gode. A ba ma duk wani wanda yake buƙata.
Mama, ni ma har kuɗi na bata ta ƙi karɓa.
Wannan matsalar ta ce.
Ni ne na ƙirƙiro matsala, na saka kake ta shan wahala, ni kuma santa yayi min illa. Na yi abin da bai dace ba, ko da kaɗan ban kyauta ba.
Halima mu tafi.
Na so zuciyata don gyara rayuwata. Yanda kake kira na, ka bar ganin mutuncina, ni kuma kan muradina, samsam ba za na canja ba.
Ni na faɗa da
Gidan sarauta.
Cibiyar.
Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Jafar, Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Assalamu alaikum, sunana Umar M. Sharif. Ina gabatar muku da sabon kamfaninmu mai suna Next Gen Textile, wanda muke ɗauke da kayayyaki kamar haka: shadda, atamfa, laces, sarƙa, takalma da jaka. Sa'annan muna tare da akwatuna da kuma kayan yara. Za ku iya siyayyar ku a Next Gen a duk inda kuke a faɗin duniya, ma'ana online. Ku tuntuɓe mu a nambobin wayarmu kamar haka, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar haka. Next Gen Textile muna nan a gidan Isa Kafinta, Layin Plaza, kusa da UBA Bank a kasuwar Kwari, Kanon Dabo. Muna maraba da masu sari da 'yan siyan ɗaiɗaya.
Gidan sarauta.
Shina, amma baka a ruhina. Yanzu na kasa ɓoyewa, shi ma yaya ya kasa dannewa. Ina ta ji cikin Sosai.
She ba ni kike so ba, ba mata ni kike yi ba, yaya na shine zaɓinki, ni dai ba za na jure ba.
Komai ya faru ni ne sila, ni ne na ƙirƙiro matsala. Na saka kake ta shan wahala, ni kuma santa yayi
Shikenan ta tafi ko?
Insha Allah.
illa. Na yi abin da bai dace ba, kaɗan kwa ban
Alhamdulillah. Muguwar ta yi gaba.
Bintu ba muguwa ba ce.
kyauta ba. Na so
Ki daina kiranta muguwa.
A'a.
zuciyata
Har yanzu dai ƙoƙarin kare ta kake.
Ai na san halinta ne.
yanda kake kira na, ka bar
Kuma tunda dai an yi maganan nan
na, ni kuma kan muradina,
kuma an yarda. Don Allah mu bar maganan nan haka.
canja ba.
Kuma ina roƙonki alfarma guda ɗaya.
Harshena,
Don Allah kar ki sake kiran sunan Bintu a gabana.
Wallahi ni ma na tsani wannan sunan.
ɓoyewa,
Kuma in Allah da ba zan ƙara faɗa ba.
kasa dannewa. Ni na faɗa da harshena, amma baka a ruhina. Yanzu na kasa ɓoyewa, shi ma yaya ya kasa dannewa. Ina ta ji cikin raina, abin yana ta damuna. Don Allah afuwa kai min, na cutar da kai sosai. Cikin gidan sarauta da kai nake da shi ba mu dace ba.
Yana ina?
Ana cikin bot.
Kai ka zo da shi.
Ah, kana ji dada. Kana gani ba matsala ya ganka ya san kana raye.
Kakana?
Eh.
Ni ɗin nan da kai ji da gani ba fa ƙaramin takadari ba ne.
Ni ne shaida gashi na koyo ka.
Alƙuran ba ƙaramin takadari ba ne ni ɗin nan da kake ji da gani. Je ka kawo shi, kar ka damu.
An gama.
Je ka kawo shi.
Ah. Hey, Dimeji.
Yes.
Come here.
Yes, sir.
Ina ɗayan yake?
Ka san night duty yake sa.
Ah. Mai dokar aiki a gidan nan?
Ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba.
Idan ka fitar da sirrin gidan fa?
Ka mutu.
Na san masu hadda. Yanzu ma wani ganin nake so kai.
Dan Allah ku taimake ni, kar ku kashe ni.
Yawa ce kai mana kashi.
Ya nake jin murya kamar ta kaka?
Kai, Kamo shi a yanke makashin nan mu shiga da shi ciki. Dai kauce lalla baka da ƙarfi. Rige mun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Fatalwa ko?
Kaka. Kai ne?
Ai.
Subhanallah. Ko mutuwa ne na dawo?
Ai.
Ai. Eh, mutuwa kai irin tawa. Kai Sanusi, ka buɗe idonka, hankalin mai saran kaba ya koma garinka. Ba wata mutuwa da kai.
Wai me yake faruwa da ni ne?
Bai.
A?
Ba kai dan taurin kai ba ne dan cin amana. Dada. Ka san gayan nan me yake cewa? Wai ba kai cika mai kyau ba. Yanzu haka kana wuta. A wutan ma, ya ma ka ce wutan jahimu.
Sanusi?
Cikin wannan wuta bakon akwai wata sunanta jahimu. A suwe.
Kakana?
Dada.
A san yadda za a yi? Ba shi ayaba tukune ici, sannan sai mu ɗora magana.
To gaskiya kai dan aljanna ne.
A'a.
Mutum ya ma fatan wuta ka ce ya bashi ayaba.
A'a, ka bashi.
Kai.
Amma shi Mu'azzam kamar ya fi cutuwa, zuciyarsa ta fi ƙuna. Ina mai ƙara baka haƙuri, Mu'azzam.
Insha Allah har abada, mama. Sai dai ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Wace alfarma, Mu'azzam?
Ina so zan koma gidan mai martaba da zama na ɗan wani lokaci.
Mu'azzam, yanzu kuma ba ka son zama da mu kenan?
Ba haka ba ne. Wallahi ba haka ba ne. Kawai ina son na zama cikin kaɗaici ne. Saboda ina son na samu lokaci na nemi gafarar Ubangiji, sannan kuma na samu barci. Sannan kuma na riƙa ziyartar mai martaba. Yana nuna min abubuwan tarihi na nan gida da kuma maƙwabta. Shine dalilina kawai.
Allah sarki. Mu'azzam, kamar har yanzu akwai soyayyar Bintu a zuciyarka.
Gaskiya haka ne. Idan na ce muku babu, na yi ƙarya. Sai dai kuma zai iya fita zuwa wani lokaci a hankali a hankali.
Allah ya sauwaƙe.
Ni ma zan riƙa ziyartar ka kai a kai.
A'a, ba komai ai. Zan riƙa zuwa gaida mama. In na zo gaida mama ai zan biyo ɓangaren ka sai mu riƙa yin fira. Insha Allah.
Mu'azzam.
Ban yaya.
Tunda yanzu ba ta gidan nan, yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a mata duk hukuncin da ya dace.
Gaskiya ne ranki ya daɗe. Amma ranki ya daɗe, me ya kamata a ce an yi mata?
Wani hukunci ya kamata a mata? So nake idan an kama ta, a cire mata kunnuwanta gabaki ɗaya, sannan a aske mata gashin kanta tas, a cire mata gefen hancinta guda ɗaya, a cire mata labban bakinta na sama.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe. Wannan hukuncin shi ya dace da ita.
Nawa kenan. Nasu kuma duk abin da suka yi bai shafe ni ba. Da ne nake tausayinta, amma yanzu na tsane ta. Ba kuma na tsoron duk hukuncin da ya kamata a yi mata.
Zan sanar musu da komai insha Allah.
Ki ba shi miliyan 10. Idan kuma ya yi girman kai ya ƙi ansa, sai ki ba ma yaransa.
Ba komai ranki ya daɗe, dai da kika ce haka za a yi.
Ke yar wahala ya aka yi?
Kana ina?
Ke ba a tambayan namiji yana ina. Ki ga me yake tafa da ke.
Ka san auren Bintu ya mutu kuwa?
Eh?
Don yanzu haka tana gida.
Ke daga sai ki wannan labarin naki.
Tana can a gidansu, ba tsaro ba gata. Don yanzu haka ma ina kyautata zaton barin gidan za su yi, saboda Prince da ɗan uwansa ba sa tare da ita. Kai da duk danginsu ma.
Anniya ta shuka tsiya a gidan sarautar ma kenan a yanda za mu haɗu. Yanda za mu haɗu a suwe za ta ga wulakanci.
Kaka.
Sankas na zuwa da kan ta ji.
Kaka, ai abin da ta haddasa ba ƙarami ba ne, kai dai kawai ina so mu haɗu.
Ai tun da kin zo da abin alkhairi zan gaya maki yanda za mu haɗu.
Ok.
Ah, ki dakacin kirana.
Kana ya aka yi. Ya kai.
Iya baka dariya wani abin ja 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 sai ka ja zan baka.
Kai ya zaɓi kai farin ciki, wai bai sa ba za ka yi farin ciki ba.
Kai.
Ya baka farin ciki ne?
Kai ya gunsa ya fesa.
Kai ya fesa ina? Ai in ya guntsa ma a nan zai fesar. Ba inda zai je fa. Ya zo kenan fa. Allah Sunusi. Tun da ne mutuwa tsaye wallahi kai maka yi mutuwa tsaye kenan. Idan kaga ka bar nan gidan wallahi sai dai in mutuwa kai akai ka a rufe ka a kushewa ka kabarin ka ma a gidan nan za a yi shi.
Da. Ai, ba kallo na. Kai ba dan mugun fata ba ka ce ya shiga jayi mu ko?
Gaya mun me ya faru ni ka bani labari.
Ana ji. Ina yarinyan nan.
Ce.
Wannan jahilai yarinyar da ta janyo mana daidin masifan nan wacce ta mare ni a gidan Salo mai gadi.
Eh.
Ita. To. Ka san ta je gidan sarautar nan sun tunani bakwab ne ba za mu iya musu komai ba.
Waye baka ɗin cikin su?
A wai gidan sarautar suke tunani ba shi ya zo yana fiffiƙa ya siyi gidanmu ya ba su da kaza kaza ba, ai yana target ɗina.
Na ji. Eh.
To yanzu dai abun farin ciki daga cikin labarin ta je ta yi gajanci yanzu sun kore ta. An ce yariman ma baya ƙaunar ta baya san ganin ta ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko.
Haba kakana. Kakana darasi yana ƙara fitowa shi isan ya aka ce maka idan abin da babba ya faɗa a kwance iki ko idan wallahi na yaro ko ya hau rimi ba zai gan shi ba.
Sosai sosai.
Ina baka karatu akan talaka. Talaka ka kiyayi talaka.
Na yadda.
Talaka fa ɗaya daga cikin masifinsa kenan. Duk inda ka ga talaka a rana wallahi kar ka sake ka kawo shi cikin inuwa, domin kana kawo talaka inuwa so ike yi ya zama bakar kububuwa isare ka ya kore ka daga gindin inuwar. Ka faji daga cikin irin karatun da nake gaya maka, in ma kana tunanin ka tausaya wa talaka nan gaba wallahi ka kiyaye kanka.
Sosai. A
Babu ragowa tsakanin na talaka. Ka ji na gaya maka.
Isa ne ni miliyan nawa ka kashe, biliyan ma mutum nawa ne suka zaɓe ka. Ai a nan na ɗau darasi akan talaka to biliyan
Biyu biyu.
Shi sa ka ƙwace musu dukiya, ka tara wa kanka.
2.
Za ka ga gatansu ranar kiyama.
Ni Sanusi. Kana jin abin da ke gaya maku? Kaga iskanci na talaka ko?
Na ji. Na ji.
Yanzu ni alhajin ma ta gagara. Alhajin ta gagara ni ne ha musu. Ko fa a lissafi na nawa ne ni kenan? Ye? To shikenan idan ba za ka iya ce min alhajin ba, ka ce mai dalan mana. Ko ku duk dai tsaba bakin ciki na talaka, dalar shikenan dan an ga tana ta haka.
Ko ya so ko ya ƙi dala ta tashi.
Shikenan mu kuma haka rayuwa ta koma mana. Eh? Kin aure ɗan sarki ko wata ɗaya biki ba. Saboda rashin hankali da son zuciya. Gashi nan kin dawo gida. Nan gaba kaɗan mutane za su fara nuna ki.
Wallahi ni malam gaba ɗaya ma ko gidan nan ya fita a raina wallahi.
To ba dole wannan gidan ya fita daga ranki ba. Ai ni abin da nake gani yanzu kawai rayuwar mu za mu koma ta da. Zan je in nemi aiki a wani waje irin na gadi wanda na saba, kawai mu ci gaba da rayuwar mu.
irin ta da abin da ya fi kenan.
Inna lillahi, wayyo Allah na malam.
Amma Abba, Yarima ya yi kyautan gidan nan ne tun kafin a fara batun auren Bintu. Wannan wani alkhairi ne da yake yi wa mutane, ko da wa'inda bai sani ba.
Kin ga Halima, barin mu gidan nan ya zama dole. Zan koma in je in sami Yarima in faɗa mishi cewa ya ɗauki gidan ya ba wani, ba ma buƙata. Saboda abin da Bintu ta aikata. Da kuma ita ma mahaifiyar taku abin da ta aikata wa Karima da ke.
Wallahi malam, ni ai tuni na riga na yi nadama abin da na aikata, kuma na ba ta haƙuri. Sannan na ce mata kuma ba zan sake ba, ta yi haƙuri, amma ita ce ta ƙi yadda ta haƙura.
Kin riga kin gama buɗe baki, kin yi furci tuntuni. Ai yanzu duk wani haƙuri da zaki bayar ma kawai dai kin yi ne ba har ƙarƙashin zuciyarki ba.
Wallahi har zuciyata malam, har cikin raina wallahi.
Ko ma dai menene, ba dai gida ne mai tsada ba da kayan alatu, to gashi nan za mu fita mu bari. Dan kuɗin da ya rage min zan je in kama gidan haya. Ni a tunanina rayuwar da muke yi ma tamu ta da can ta fi kwanciyar hankali wallahi. Zan je in kama haya mu ci gaba da rayuwar mu. Kai ni tattarawa ma zan yi koma ƙauyen mu.
Ƙauye malam.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication, da kuma printing na NIN da BVN slip.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Menene? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta.
Hoda ce ne ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
A to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta ɗaya, biyu, uku, huɗu. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saura taki.
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Ja ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri gashi.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
Je ansa 2.5? Kai, na gode broda, na gode. Thank you sosai broda, na gode.
2.5 miliyan ha. 2,500,000.
Mu bi ɗan iska. Ina ne ma? Ina ne?
Yawwa.
Wannan ke kuma in kika cire kuɗin mu zaki ba mu.
Wane kuɗi kuma?
2,500,000 ɗin da mun ka ji kana waya cewa zaka taho a tura ma.
Data ne fa kawai na zo nan a samun 2.5 gig. Aka ce na zo nan mu gama telecom a samun.
Ni fa na har na yi kyautan 15,000 wa.
Waya asara kuka yi?
Eh mana.
Duk da dai abin da kuka yi niyyar yi ba mai kyau ba ne. Kun biyo shi ne don ku cutar da shi.
Amma muna a Mugama Telecom har aiki za mu iya samun muku ta hanyar siyar da data da katin wutar lantarki a manhajar mu.
Mugama Telecom.
Garaɓasa ta musamman.
Kuna samun matsalan data ko kuna buƙatan data mai rahusa?
Kar ku bari a baku labari.
1 gig a kan ₦200.
Ku sa katin wutar lantarki.
Kuma za ka iya mai da katin wayarka zuwa kuɗi.
Duba sakamakon jarabawa.
In kuka gayyaci wasu suka yi rajista, kuna da garaɓasa. Ku shiga Play Store.
Ku sauke manhajar mu.
Mugama Telecom.
Gidan sarauta.
Nawa ne kuma na me?
Kaɗan ne, ka yi haƙuri ka karɓa, yaranka kawai za ka bawa.
Nawa ne?
Ba yawa, $20,000 ne.
Na raba yara na fiye da haka. Shi ne bambancin kuɗi da sarauta. Ni girma nai na ga kuɗi a gidanmu.
Shikenan. Yaushe za ku yi aikin?
Na sa su sirai da gidan, ma'ana su karanta gidan da lokacin shige da fice na unguwar ta yadda za su iya ɗauko ta salin alin. Idan suka ɗauko ta, bayan sun kai ta gurin da nake so su kai ta, bayan na sa an ɗaɗɗaure ta, zan mata hoto ko bidiyo in turo miki.
Gimbiya tana so a lalata mata fuskarta, a mata aski, a cire mata kunnuwa, a cire mata idanuwanta, yadda duk wanda ya ganta ba zai sake kallonta ba ballantana ya yi sha'awarta.
Gimbiyar ki ƙaramar muguwa ce. Ni abin da na yi tanadi zan wa ita wannan yarinyar ya wuce dukkanin abubuwan da ta lissafo.
Madalla kaka, mun gode sosai. Na ce ba?
Ah.
Yaushe ne bayan mun gama wannan aikin za mu ɗan haɗu da ni da kai mu ci abinci mu ɗan yi celebrating? Saboda akwai wasu kalmomi da nake so in gabatar maka.
I don't get you.
Saboda ina tunanin na faɗa da kai.
Young lady, I'm not running after girl or flower. I'm running after Benjamin and Lawrence. Money. Ni ba wata soyayya da nake. Eh, wani aikin haɗa da ni.
Wawa kawai.
Don haka me kake gani? A siya musu wani gidan a wani garin su yi ƙaura ko kuma a ƙyale su?
Ranka ya daɗe, ni abin da nake gudu shine kada mutane su ce an wulaƙanta su, an kore su ta ƙarfi saboda 'yarsu ta ƙi zama da Mu'azzam. Kuma idan har mutane za su tafi akan hakan, to fa masarautar nan ta zo da saɓanin abin da aka santa da shi na kyautatawa al'umma da kuma tausaya musu.
Lallai haka ne. To menene shawara, Bello?
Ranka ya daɗe, sakin aure ba haramun ba ne, halastaccen abu ne a musulunci. Idan zama bai daɗi ba tsakanin ma'aurata, ana iya rabuwa. An yi aure, an yi saki a masarautu da dama. Ba na ganin cewa mutane za su kalle shi a matsayin wani abu da muka aikata wanda bai dace ba. Sai dai ma a ga ƙoƙarinmu ta yadda Mu'azzam ya auri yarinyar da take ba 'yar kowa ba. Ita ce kawai za a iya kallonta a matsayin wacce ta ƙi zama.
Wato za a fi ganin laifin nata kenan akan namu.
Haka na gani, ranka ya daɗe.
To kana gani a ƙyale su kenan?
A bar su su ci gaba da rayuwarsu a inda suka saba, ranka ya daɗe. Idan ma ta kama, a ci gaba da kyautata musu. Tun da dai babu wanda ya san abin da ya faru har auren ya mutu. Ranka ya daɗe, a rufe maganan nan kawai. Mu'azzam ya samu mata ya yi aure.
Shikenan Bello. Ba komai. A bar sun kawai.
Ranka ya daɗe, sai dai wani abu da yake damuna.
Waye kenan?
Babu wanda ya san abin da ya faru a gidan nan. Daga mu sai iyayen Bintu. Kuma ina ganin da mu da iyayen Bintu za mu iya rufa wa juna asiri kada wannan maganar ta fita. Amma akwai mutum ɗaya wanda ya san wannan maganar, kuma mutum ne wanda yake yana da surutu, bakinsa baya shiru, zai iya fallasa wannan maganar.
Waye kenan?
Tafi da, ranka ya daɗe.
Tafida.
Na'am, Tafida. Saboda kowa ya san shi wajen yaɗa jita-jita da ƙarya.
Tabbas sirri a wajen Tafida kamar ƙwai ne a saman ƙwarya. A kowane lokaci zai iya zamewa ya faɗo ƙasa ya fashe.
Ranka ya daɗe, ya za a yi da Tafida?
Kawai ka bani da shi.
Ka yafe min Ciroma. Ina son zama da kai, ba zan kuma ba, domin kana da haƙuri da yafiya da riƙon amana. Ba na mantawa marigayi mai martaba ya taɓa ba mu tarihinka, ya ce kana da haƙuri da riƙon amana da gaskiya, amma idan aka taɓa ka, ka fi komai haɗari. Mu kiyayi ɓata maka rai domin ba za a ji ta da daɗi ba.
Tafida.
Ranka daɗe.
Ka san wanda na tsana a duniya? Ba wacce na tsana a duniya sama da Bintu. Saboda Bintu duk tsananin san da nake mata har na aure ta, ta shigo gidanmu a matsayin matata, hannuna bai taɓa taɓa jikinta ba. Ba ta so na, ta tsane ni. Tafida, wannan shine mafi girman zalunci da aka taɓa yi min a duniya.
Tur da halinki Bintu, tur da mugun nufi da mugun hali irin na 'ya'yan talakawa. Bintu, Allah ya kwashi.
Tafida, ka bar ta kawai, kar ka tsine mata.
Ranka ya daɗe, da ka bani wallahi ba ita ba, da ita da iyayenta da yanzu sun san inda suka nufa.
Na bar ta da mahaliccin sammai da ƙasai.
Shi kenan, ka gama komai.
Dan uwa na rabin jikina.
Wai yaushe za ku?
Ai ka zo kenan. Ka zo kenan har abada.
Ban gane na zo kenan. Wai me na muku ne? Ni mai laifi na a ciki tukunna?
Saboda kana yin shishshigi akan abubuwan da ba su shafe ka ba. Kana wuce gona da iri. Kana wuce makaɗi da rawa. Kana neman ka hana kakana rawar gaban hantsi. Ka sani ba a taɓa kakana. Ba wanda ya isa ya taɓa min kakana ya zauna lafiya. Ba zai yiwu ba.
Ni fa so nake kaka ya rayuwa mai kyau. Kar ya samu shekaru marasa amfani irin naka. So nake biya basussukan da suke kanka. Ya samu ya raba gadon nan kai cuci 'yan uwansa. Ya koma ga Allah ya sai istighfari don ya samu rabo mai kyau a ranar kiyama.
Sanusi, ƙarya kake. Ƙarya kake. So kake ya rayu cikin talauci da wahala ta har abada. Kai Sanusi, bari in gaya maka. Idan har aka raba gado, an aka raba dukiyata ta gado, me zai rage? Me zai rage?
Kai barkaci, duk wata dukiya da kaga na tara, na tara ta ne ta hanyar bugi da ƙwace. Shi isa na yi ƙaryar na mutu don in dawo nan in zauna in huta. Shi kuma kakana ya ci gaba da murɗa talakawa don ya ƙwaci dukiyarsu, ya samu shi ma ya huta.
Haba yaya Hamisu, ba ka tunanin lahirarka ne?
Kai! Sanusi, ni nake tunanin lahira. Ai har tanadi na yi. Kai! Har tanadi na yi ma lahira. Zan je in je in dawo, za mu zauna mu sha hira. Dama na kawo ka nan ne don in riƙa samun abokin hira, muna yi muna tunawa da baya. Ka tuna lokacin da muke zuwa yawo daji, muna shan mangwaron jama'a, mu shiga mu sha lemo a gonakin lambun jama'a, mu sha lemo, mu sha gwaiba mu.
Ka sani ban taɓa sata ba tun ina ƙarami.
Na tuna. Kuma dama shi sa har yanzu nake jin haushinka. Na tuna kai lokacin idan za mu hau mangwaron, in za mu sha kai kake hana mu. Kuma dama ina jin haushinka har yanzu abin bai fita a zuciyata ba. Kai Sunusi mugu ne kai wallahi. Kai an yi mugu a wurin nan. Wallahi kai mugu ne. Taɓi. Wallahi in ban da ɗan uwana ne kai Allah. Sanusi bursunan gidana. Kwanta ka huta, kana yin bacci.
Gobe za su shiga gidan cikin dare. Za su sace ta. Kaka ya tabbatar min da za su yi yadda kike so. Har ma ya ce za su turo min hotunan aikin bayan sun kammala.
Ba na so idan an tura miki ki turo min hotunan cikin wayata. Na fi so kai tsaye ki zo min ki nuna min a cikin gani a cikin wayarki.
To ranke daɗe.
Sabiya.
Allah ya taimake ki.
Aka ce rama cuta ga macuci ibada ne ko?
Tabbas haka na ji ana cewa.
Ta rikita ƙwaƙwalwarmu. Ta hargitsa tunanin gidanmu. Ta rikita tunanin mijina. Ta shuka sharrin da har abada a cikin gidanmu ba za a taɓa mantawa ba. Sai dai idan an kalli juna a dinga ƙoƙarin mantawa. Ina tunanin idan an rama hakan kamar an yi ibada ko?
Duk hukuncin da aka mata ya dace da ita. Saboda bai kamata a ce ta cutar da babban gida irin wannan tasha ba.
Abin da ya sa na tara ku a nan, akwai wani aiki ne da ya zo mai tsoka wanda kowanne bakin wuta a cikin ku zai iya tsira da naira 300,000 uku. Da gaske ne.
Ai akan 300,000 ko rai ma ɗauka.
A suƙi sai na buge a 300,000 nake gaya maka.
Kana da kaji kenan.
Sosai ma kuwa.
Ba ma wani kisa za a yi ba, ba ɗan da za a kashi. Kawai dai za mu je mu ci fara mu ci gau, mu haɗa kashi yadda muka saba, mu tara ruwa a kwando mu ƙara gaba.
In na fuskanta kana nufin yar da uban kenan.
Da gaske ne. Cikawa nawa.
Na sha sila.
Kai ne ƙaramin su, kai ne ɗan akuya.
Wato Habibu, abubuwan da suke faruwa wallahi za su iya sawa zuciyata ta buga mu mutu.
Kudan daure mai gajin dan kutumar ubansa. Da na wani kuda gargazan shi.
Ba mu rufe
Kudan dauren shi.
Inna lillahi.
A kan ki.
Rufe mana baki, mutumin banza, mutumin wofi. Ku shiga ciki ku binciko ta da take. Ku ci mutuncin ta, ku fito da ita.
Wayo Allah. Wallahi ba kowa wallahi.
Ba kashe ki wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya huci ranka.
Bari bushe, ba wani ɗan adam mai motsi a cikin gidan nan.
Kai, rufe mana baki, wanda muka zo nema tana cikin nan.
Sai mai gida.
Ya aka yi?
Na duba duk cikin gidan nan fa babu kowa fa, na bi ɗaki ɗaki duk gidan nan ban ga kowa ba. Habban ɗaki na shiga.
Kai, ina yi wajen ka take?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah, Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Wato a zahirin gaskiya na daɗe ina son ki, kuma na daɗe ina bibiyar ran da Allah zai sa in ganki.
A matsayina na mata aure, ya dace a so ni?
Duk abin da zan yi na san hanyar da zan yi in same ki.
Kin shirya zaki iya jure duk kowane irin rintsi ki zauna da Usman a matsayin mijinki?
Na amince.
Wace ce wannan za ta rugusa mana soyayyarmu na shekara 2 da muka gina?
Sunanta Rahima, Rahima Adam Mai Doki, ƙawarki. Abokiyarki tun ta yaranta.
Rahima, dama cin amana ta kuke yi?
Ke har kin kai mace a cikin matan da Usman ya ci amanar su?
Kaɗan kika gani, don sai na lalata rayuwarki, na gigita rayuwarki yadda ruwa ma sai ya gagare ki sha.
Ashe ke azzalima ce? Ashe ke ba kya tausayin ɗan adam?
Me yasa ke cutar kanki? Me yasa ke so ki dagula rayuwa auren ki tun kafin ki shiga daga ciki?
Ba umma, da wani ido zan iya kallon Zainab? Na fi san yadda Zainab take ƙaunar Usman.
Kin sadaukar da soyayya kenan, kin haƙura, kin bar maƙawarki.
Sakarcin banza, sakarcin wofi. In kika ga aurenki an fasa, sai dai in ba na rai.
Yanzu burina na kuɓutar da Rahima daga aurensa.
Ban gane me kike nufi ba.
Bana so ta yi takaba ne, saboda shi ɗin gawa ne da rai, gangan jikinsa ne kaɗai yake aiki, amma tuni ya daɗe da mutuwa.
Babu wanda ya isa yana aure na tare da ke.
Lalle sai na tabbatar da cewa wasu mazan sun fi baƙin maciji dafi.
Ki mashiru dalla.
Mareni Usman shine zai tabbatar min da cewa kai cikakken mara mutunci ne. Usman, idan ka saba barar da mutuncinka akan titi, ni ban saba ba.
Rahima, inda wanda ya kamata a ce ya ga mutuncin ki to ni ne. Me amfanin ki ce wannan an zama miki da mutuncin ki? Me ya
Da kyau. Rahima, yau kika tabbatar min da cewar kin samu wanda zai iya da ki.
Ke kuma waye?
Ni mahaifinta ne. Idan Allah ya kai mu gobe, ka zo za a ɗaura muku aure da Rahima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taku Hajiya Kamshi har a yau da kullum. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na taho muku da abubuwa na nishaɗi na rayuwa wanda a koda yaushe kowa yana so ya kasance da wannan abubuwa a koda yaushe. Mu mata muna son ado, mace 'yar ado ce a koda yaushe muna son mu ga jikinmu ya kasance da tsafta da ƙamshi da sheƙi, jikinki yayi luwai-luwai ko ina yana haskawa. Muna da turaruka, akwai na gida, akwai na wardrobe na kaya na yin kabasa, muna da turaren wuta na bedsheet da su labule, akwai na bayan gida har ma da na kicin muna da shi. Akwai turaren wardrobe, wannan the best turare na da nake ji da shi na wardrobe. Kawai idan mace ta siye shi za ta je ta saka shi a cikin wardrobe ɗinta ko a cikin jaka haka. Kai ko Ghana must go kike da shi kina iya siyan shi ki saka. Sannan muna da turaren oil wanda muke haɗawa, Nurul Kalbi muna da shi a duk Swat duka muna da su. Sannan muna da turare na tsuguno na gyara mace, Nurul Kalbi daga ni sai ke. Wannan turare in kika yi wanka kafin ya bushe a jikinki kina iya shafa shi a jikinki sai ki shiga kabbasa. Muna da humra kala bakwai. Akwai humra inda yake cire ƙarnin fata, akwai humran da yake ƙara wa mace kamala, ƙwarjini, daraja. Sannan kuma akwai humran da yake cire hamami duk inda ya shafi hujin gashin jikinki duka muna amfani da shi, musamman matan aure waɗanda za su yi amfani da shi wajen su gamsar da mazajensu ba tare da sun je suna neman mata a waje ba. Akwai kuma sirrinmu na mata, sannan har ma mazan ina nan da nasu wanda za su samu in za ka yi aure, sabon aure ne da dai sauransu, kana iya nemo Hajiya Kamshi. Ina kwangila na koyar da sana'o'i kala da kala. Yan uwana yan kwalisa masu jego, to ban manta da ku ba. Duk mace da ta aihu daga ɗaya ɗaya biyu zuwa ko dozin biyu kika yi, idan kika garzayo shagon Hajiya Kamshi zaki koma ka mawace bata taɓa aihuwa ba. Yawwa kwastomomi na kamar mutanen Nijar, Saudi, Ghana, Kamaru, ina alfahari da ku musamman idan na dawo gida Najeriya irin su Sokoto, Kaduna, Zamfara, Jigawa da dai sauransu. Duk waɗanda suke nema na ina nan jihar Adamawa, garin Yola. Ga masu buƙata na za su iya nema na a nambobi na kaman haka. Ina WhatsApp, ina TikTok, ina Instagram. Ma'assalam.
Ɓoye zahiri ka bayyana baɗini ba daidai ba. Wagga sadaukarwar da kai a garin ba ta yi mini daɗi ba.
Kin koya mini so tiran da na ganki ba zan manta ba. Gidan sarauta ta can zan kai ki mu tare 'yan mata.
Magana daga bakina ni na san ba ta yi maka daɗi ba. Wannan kyautar a gare ni ba za ta zama mai girma ba. Biyan da muka sabo da kamar wuya a raba mu abun duba. Zan cika alkawari idan har kai ne za ka zamo nawa.
Daure daure ɗan wata kar da ki mance, ɗan uwana ne shi ba abin da ba zan iya yi domin shi ba.
Abinda nake zato in samu gunki masoyiya, idan kika ganni za ki saki fuska ki yi dariya.